Allah ji kan Malam Albani da rahama, ko in ce Allah saka mai da alkhairi. Wanne ma zan faɗa ne ko duka dai? Allah ji kanshi, Allah saka mai. Wallahi malam mutum ne mai kaifin basira. Ni ban san yadda zan kwatanta Malam Albani ba ne ba. In ma za ka ce guluwi ne dan malami na ne, ya rage naka dai. Amma wallahi ban san zan kwanta shi dan dai malam shi da ya hango wannan illoli din, bayan ya zauna ya karantar da mu a littafi, musamman sanda yake markatin al-hikmatu min tarikh. Jama'a sai su ɗauki wannan kasan muqaddima na hikma min tarikh. Amma goma malam ya mana sai da zauna har littafan da ake kanta a secondary schools da illolin sai da faɗo su, wanda ba zan iya halarto da su yanzu ba. Da haka da ya gano wannan matsalar sai ce to a tashi makarantar ta boko da zai yi, that is Albani Science International Academy, ko ku Albani Science Academy, sunan makarantar tashi kenan. Mu ne muka ƙara international, ko ba haka ba? Amma sunan makarantar Albani, Albani Science Academy. To da ya gano wannan matsalar ce to duk yaron da ke makarantar idan ya gama JS3 ba zai je SS ba, ya ce sai ya kashe shekara ɗaya tukuna ya yi free SS. A free SS ɗin nan abinda za a yaron kawai shine ƙur'ani, hadisi, ƙur'ani, hadisi, aƙida. Sai daga bani aka ɗan sirka da larabci. Yaron ya zama kafin ya je SS an gurza shi, ya gurza a ƙur'ani, ya gurza a hadisi, ya gurza a aƙida, yana larabci wanda zai taimaka mai in ya shiga SS1, in an sa mai karatuka na addini zai iya da su. Da haka a makarantar mu ta Albani Science Academy tun asali ba a tunanin yaro gama bai iya wasiɗiya ba, bai iya ɗahawiya ba, bai iya tadmuriya ba, bai iya hamawiya ba, bai iya duka wannan, sai ya gama su gaba ɗaya kafin ya gama makarantar. Da haka wannan ba wai ABU ko kuma Unimed ko wani ko America tura shi zai je zai yi lafiya insha Allah. Sannan bayan an gama free SS, in ya ga yaro gama SS3, to akwai wannan fa dole ne a tsarin makarantar. In ya gama SS3, malam sai ce to kuma akwai wani shiri, shi kuma sunan shi free degree. Sunan shi kenan free degree. Shi free degree shi ma za a zauna ne yaro sai ya cinye shekara ɗaya dindi yana ana zuba masa karatu na aƙida da tauhidi da larabci da hadisi da fiqhu. In ya gama wannan ya nuna a wannan abun, sannan sai ya ce to je ne makaranta. Kai ma malam ƙarshe sai ga wannan ma bai isa ba, mu za mu ringa neman musu jami'o'in ko dai a gida ko a waje. Idan yaro zai fita makarantar, malam ce sai mu haɗa shi da wani gogaggen malami, mutum 10 za su tafi Sudan. Sai a ce to ku iyaye ku kawo kuɗin 'ya'yanku na makarantar su kaza, to ku kawo kuɗin ɗaukan ɗawane malamin da a haɗa su da shi. Sai a haɗa su da wani gogaggen malami sai je. Su suna zuwa university suna karanta physics, chemistry, suna medicine, pharmacy, ko kuma suna karanta ƙira'a, Ƙur'ani, kaza kaza. Shi ma malamin sai ya je, sai zama gida ɗaya za a kama masa, da sun dawo kuma sai ya zauna masu bita karatukan addinin musulunci da sauransu. Ku duba yadda ya tsara ko'ina akan cewa kada dai yaran musu kasu bata, saboda a same ne kyakkyawan canji a cikin wannan ƙasa ta da muke ciki. Dama daga cikin mission ɗin makarantar shine a samar da kyakkyawan mutane nagari masu aƙida ta gari, masu imani, waɗanda za zama kyawawan abaiban koyi, shugabannin gobe. Irin wannan yaro insha Allah ta'ala ran da ya zama shugaban ƙasa ko zama gwamna, ba ka sa dai zai zama macuci ko kuma azzalimi, ko a haɗa kai da shi a cuci al'ummarsa, ko a haɗa kai da shi a cuci ƙasar shi gaba ɗaya. Amma mutumin da ya tashi ba Allah ba rasulu ba kaza, mandiki ne akan shi, falsafa ce akan shi, sociology ne akan shi, me kake tsammani zai iya maka? Kawai zai ringa dogara akan wayan shi ne. Ina fatan fahimta. Wannan shine tsarin Malam Albani. Ina ma da dukkan musulmi za su fahimci wannan abun. Ina ma da a ce musulmi za su fahimci wannan abun. Mu yi gadin imanin 'ya'yanmu da wannan tsarin, mu ci riba 'ya'yan da muke haifa sakamakon haka. Amma da yawa matsalas abun da ba mai sauƙi, muna son kuɗinmu ne da yawa. Allah da shi kyauta. To malam, kun ji abin da yake faɗa.